Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tous pour le Niger, barkanmu da warhaka. Nan da watanni 9 masu zuwa, ƙasashen AES za su samu banki nasu na kansu da kansu, kamar yadda rahotannin ke zo mana. A cikin watanni 9 masu zuwa, ƙasashen AES za su sami wani bankin zuba jari na kansu da kansu. Babban jari wanda za su zuba zunzurutun kuɗaɗe har kimanin miliyan 196,000. Za a raba wannan, za a sa wannan hannun jari tsakanin ƙasashen uku: Mali, Burkina Faso da Niger. Wannan wani yunƙuri ne na nufin sauƙaƙa ayyukan haɓaka tattalin arzikin ƙasashen. Ma'ana, za su iya yin haɗin gwiwa domin aiwatar da dukkanin harkokin kuɗaɗensu ba tare da wani wahala ba. Wannan dai yunƙurin na da nufin sauƙaƙa ayyukan haɓaka haɗin gwiwa wanda za su iya ambata su ta hanyoyi daban-daban. AES tana la'akari da martani na bankin saka hannun jari. Ma'ana, shi sa ta ɓullo da bankin hannun jari na saka hannun jari nata na kanta, na kuɗaɗensu, ba na wani ba. Har kusan kimanin miliyan 196,000 na farko kenan, na farkon zuba hannun jari na wannan bankin. Sannan kuma za a kasa su kashi uku. Za a kasa su kashi uku. Ɗaya a ɓangaren Mali, ɗaya a ɓangaren Burkina Faso, ɗaya a ɓangaren Niger. Ma'ana, ko ina yana aiki, ko ina za a yi katafare. Daga wannan ne za su kamar sun kama hanyar da za su samar da kuɗaɗe nasu na kansu da kansu. Kenan in suka samar da babban banki nasu na kansu na kansu, kenan duk wata share fage ne, kamar share fage ne. Kun san harkar yin kuɗi yana da ƙa'idoji, kuma yana da sharuɗɗoɗi, kuma abu ne matuƙar wahala, sai an bi hanyoyin da ya dace, wanda kuɗin idan an yi su, wanda za su yi daraja kuma su ɗaukaka kuma su samu karɓuwa a ko'ina. Za mu ƙara zo muku da bayani insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 29 ga wata na 7, Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 29 ga wata na 1, Janvier, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji wannan labari wanda na haɗaka Fédération abin nan na AES, Niger, Burkina, Mali. Kuma insha Allahu, abin da al'umma musulmi suke guri na ganin cewa ƙasar Niger wato ta rayu da 'yancin kanta kamar yadda kowace ƙasa ta duniya take rayuwa da 'yancin kanta, wato za ta mallaki kuɗaɗe nata da izinin Allah. Abinda ko da wani lokaci matsayinmu musulmi almajirai muke kira ga al'ummar musulmi na cikin gida da na waje waɗanda suke kishin ƙasar Nijar da Burkina da Mali, shine mu dage mu ci gaba da yi ma waɗannan jagorori namu masu albarka addu'a. Duk abin da ke da tsanani cikin wannan tahiya, Allah ya sauƙaƙe musu shi. Duk abin da ke da wahala a cikin wannan al'amurra, Allah ya sauƙaƙe musu su. Maƙiyansu na cikin gida da na waje, Allah ya karya musu. Maƙiyansu baƙar fata da farar fata na cikin gida da na waje, Allah ya durƙusan musu da su. Duk wanda yake ƙulla masu makirci na cikin gida da na waje, Allah ya karya shi, Allah ya lugugwita shi, Allah ya ɓatar da shi a bayan ƙasa, ya maishe shi asfala safilina. Ba mu da abin da ya fi addu'a, kuma kun ga sakamakon addu'a tare da yarda Allah da ƙaddararsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa imani na yin addu'a ga al'umman musulmi musamman ma Nijar, Burkina, Mali. Saboda haka kuka ga waɗannan ƙasashe sun kai a wannan lokaci Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa sun kasa yanda za su yi da waɗannan ƙasashe. Ba komi ne ba illa Allah. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. To haka al'amarin Allah yake, suna ƙulla ma waɗannan ƙasashe makirci, Allah yana mayan musu makirci. To a ci gaba da addu'a, ba kame baki za a yi kullum ana cewa yaushe na waɗannan kuɗaɗe za su hitowa. A ci gaba da yi ma ƙasashe addu'a, kuma a ci gaba da yi ma shugabannin addu'a. Allah ya ba su nasara a duk inda suka tinkara, duk abin da ke da wahala Allah ya sauƙaƙe musu. Wannan shine abin da ake da buƙata ga al'umman musulmi. A wannan nukuta nake iza jinjina da gaisuwa ta musamman ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar na birni da na ƙauye. Gagarumin taro wanda kuka yi a jiya, wato an gabatar da tarurruka a dukkan jihohi na Nijar, tun daga Yamai, Dosso, Tillabéri, Maradi, Zinder, Diffa, Tahoua, Agadez. Wa'annan su ne manyan birane na jihohi. To ƙarƙashin wa'annan birane kuma akwai ƙananan gundumomi, ƙananan garuruka, wanda an yi ta turo muna bidiyuka na ƙananan garuruka waɗanda su ma sun gabatar da irin waɗannan tarurruka na nuna jinjina da goyon baya ga waɗannan jagorori masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, mai girma shugaban ƙasa Assimi Goïta, mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traoré. Wannan ya fusatar da maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Musulunci, karnan farautar 'yan siyasa, karnan farautar Turawa. Wannan ya sanya tsoro a cikin zuciyoyin Turawa maƙiyan ƙasashen nan. Sun fahimci cewa ƙaryayyakin da suke ma duniya na cewa waɗannan mutane ba su da goyon baya ƙarya ce. Yau duniya ta shaida al'umma suna goyon bayan hita daga ECOWAS. Ba mu ba ECOWAS yau wala gobe har abadan abada. Wannan ƙuduri ne na al'ummar waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Burkina, Mali, ba wai shugabanninsu ba. Shugabannin sun ce sun hita, amma 'yan ƙasar sun yi su matsuwa akan a hita daga cikin waɗannan fatale, wato waɗanda ake ce ma ECOWAS. Saboda haka nake iza gaisuwa da jinjina da addu'a ta musamman ga dukkan al'umman musulmi waɗanda suka fita a waɗannan tarurruka. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Duk abin da muke ji ma tsoro duniya da lahira, Allah ya amintar da mu. Sharri da bala'i da musiba da talauci, Allah ya nisantar da shi daga gare mu. Saboda haka wannan godiya ce ta musamman daga gare ni. Na ji daɗi ƙwarai, na yi farin ciki, na yi kwanan jin daɗi gani yadda al'umman musulmi suka ba da goyon baya, suka nuna kishi wa'annan ƙasashe, suka nuna kishin fita daga ECOWAS. Ba abin da za mu yi illa mu yi godiya ga al'umman musulmi matsayin mu 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke gwagwarmaya kan ƙasar Nijar ko rai ko mutuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.